Yana rantsuwa da iska al'urfa wadda take mai bibiyar juna.
Allahu Akbar.
Sai iska ta azaba ke, wannan ta zo, wannan ta biyo bayan wannan, wannan ta biyo bayan wannan. Irin wannan iska Allah yana rantsuwa da ita. Wal asifati asfa. Allah yana rantsuwa da iska mai tsanani, wato kamar guguwa kenan ko? Allah ina rantsuwa da guguwa asfa lokacin da ta tawo da tsananin nan nata, take rusa gidan daji, take karya itatuwa da sauransu, take tayar da kura. Wannan to wayannan rantsuwa guda biyu da aka yi, Allah ya yi rantsuwa ne da iska masu wannan siffofi da aka ambata. Amma wannan shirati na shira kuma, shi kuma abin da ya kasa rantsuwa Allah yake da mala'ika. Malaman tafsiri sun tattauna akan wayannan ayoyi guda biyar. Wasu malaman zaka sun fassara dukkanin su Allah yana rantsuwa da nau'i na iska ne. Wasu kuma suna fassarawa Allah yana rantsuwa da nau'i na mala'iku. Amma tafsiri wanda ya fi dacewa shine ayoyin farko rantsuwa ce da isaku, iska, iska, iska mai nau'i kaza da iska mai nau'i kaza. Amma wannan shirati to shi kuma rantsuwa ce ga mala'iku. Shi yasa ana sai kawo wawi, ya ce wal mursalati urfa fal asifati asfa. Kaga fa ɗin nan fa'ul atifa ce, amma wawul ibtida, wan nashirati nashra fal fariqati fal mulqiyat. Kaga ma'ana daga wal mursalati da fal asifati rantsuwa ce da nau'o'i na iska. Amma wan nashirati nashra, Allah yana rantsuwa da mala'iku waɗanda suke buɗe fuka-fukansu buɗewa lokacin da Allah yake saukar da wahayi, suke buɗe fuka-fukan nan nasu. Wasu an fassara kuma wannan shirati da mala'iku waɗanda aka wakilta su da suke tafi da al'amarin girgije, wanda suke kora shi inda Allah ya so a kora shi domin yaɗa wato rahamar Ubangiji shine ruwan sama. Domin Allah ya raya garuruwa kuma bayi su samu rayuwa. To wannan shirati Allah yana zuwa da wannan mala'iku wanda suke yaɗa wannan rahama ta Ubangiji. Fal fariqati farqa. Allah yana rantsuwa da mala'iku wanda suke rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin daidai da ba daidai ba. Fal mulkiyati dhikra. Allah yana rantsuwa da mala'iku masu karɓo wahayi a wajen Allah, masu saukar da wahayi zuwa annabawan Allah. Suna saukar da wannan wahayi ne uzuran aw nuzura. Suna saukar da wahayi uzuran dan yanke hanzari ga bayi. Allah suna saukar da wahayi domin wahayi nan ya zama yanke hanzari ne a wajen Allah ga bayi. Aw nuzura, ko kuma ya zama wato gargaɗi ne, tsoratarwa ce ta azaba in mutum bai ba Allah ba. To bayan wannan rantsuwa guda biyar, jawabin rantsuwa inna ma tu'aduna lawaqi. Hakika abin da ake muku alƙawari wallahi mai afkuwa ne, shine alkiyama. To shi sannan Allah sai ya bayyana, ya yi filla filla da lokacin da wannan alkiyama za ta faru. Fa idan nujumu tumisat, a lokacin da aka disashe hasken watanni, aka tafi da hasken nan nasu. Wa idza sama'u furijat, yayin da aka tsatsaga sama, sama ta tsatsage ga baki ɗayanta. Wa idza jibalu nusifat, yayin da aka sheke wato duwar wasu, ko kuma aka cire su daga guraren nan nasu, aka mai da su rerayi. Wa idza rusulu uqidat, yayin da manzanni aka tsira su, aka tara su a guri ɗaya, ranar alkiyama kenan, aka tsira su. Li ayyi yawmin ujjilat, ma'ana ga li ayyi, saboda wani wuni ujjilat wanda yake an jirkinta shi, ko kuma li ayyi yawmin ujjilat, ko kuma tambaya ce ta ta'ajibi. Li ayyi, ga wani abu ne ujjilat mai tsanani wanda aka jirkinta da manzanni, har aka ajiye manzanni. Li yawmil fasl, Allah ya ce ga ranar hukunci, ranar rabewa, ranar hukunci, ranar da za a rarrabe tsakanin bayi. Wa ma adraka ma yawmul fasl, me ya sanar da kai ranar rarrabewa? Shin ka san ranar rabewa kuwa? Ka san ranar alkiyama? Wa ma adraka ma yawmul fasl, ko shine ya ce me ka tun ka san abin da ya sanar da kai? To abin da ya sanar da kai shine jawabin sharadi, shine abin da aka ambata a baya.
Fa idan nujumu tumisat wa idan sama'u furijat. Yace ita ce yawmul fasl. Yace waili haka ne wailun ko? Wailun yawma idin lil mukaththibin. Tsananin azaba a wannan rana ya tabbata ga masu karyatawa. Alam nuhlikil awwalin, Allah ce ba mu muka halakar da mutanen farko ba.
Allahu Akbar.
Su ne mutanen annabi Nuhu da Adawa da Samudawa. Thumma nutbi'uhum al-akharin, sannan muka kuma biyan da muka kuma riskar da yan baya da muka halakar da na farko, sannan nutbi'uhum muka biyo kuma na ƙarshe su ma muka halakar da su. Idan mutanen Annabi Musa su ne Fir'auna da mutanensa, addin mu halakar da su. Kazalika naf'alu bil mujrimin, haka nan za mu aikata da dukkanin masu laifi irin kafiran muka kenan masu karanta manzon Allah. Wailun yawma idhil lil mukazzibin, tsananin azaba ya tabbata a wannan rana ga masu karyatawa. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, yanzu ba mu halicce ku ba min ma'in daga ruwa mahin wanda yake mai rauni, mahin wanda yake yana da rauni, kuma ruwa ne wanda yake abin kyamata gare ku, ruwa mai rauni abin kyamata. Domin duk wanda aka ɗauko ruwan mani aka zuba a jikinsa za ga ya kyamaci abin nan. To ruwa wanda yake abin kyamata, faj'alnahu fi qararin, muka sanya wannan ruwan mani fi qararin a cikin wani matabbaci makin wanda yake amintacce, shine mahaifa kenan.
Allahu Akbar.
Wannan muka sa a wani guri wanda yake amintacce, duk jikin ya mace babu inda ya fi aminci irin wannan mahaifar ta. Muka sai muka zuba wannan ruwan mani ila qadarin ma'lum, zuwa wani lokaci wanda yake sananne. Muka zuba shi, akwai lokaci da za mu fitar da shi a matsayin mutum. Allah ya ce faqadarna fa ni'mal faqadarna, muka daidaita halittar nan ta ban mamaki da wannan ruwan manin nan. Idan ga dan adam da ido da hanci da komai, to da wannan ruwan mani faqadarna, wato muka kaddara halittarsa ko muka tsara shi ya ka gwargwado. Allah ce fa ni'mal qadiruna, ma dalla da mu inji Ubangiji, ma dalla da alqadiruna, wato masu iko ko masu kaddara shi, masu kaddarawa, wanda ya kaddara dan adam ya halicce shi a wannan guri.
Allahu Akbar.
Wailun yawma idhil lil mukaththibin, tsananin azaba ya tabbata a wannan rana ga masu karyatawa. Alam naj'al al-ardha kifata, yanzu ba mu sanya ƙasa ta zama matattara ba, ahya'an wa amwatan, ta tattare masu rai, ta tattare matattu. Dukkan shi kwata yi matattu suna cikinta, masu ran ma suna cikinta, duk ta tattare. Mu muka sanya ƙasa ta zama haka, za ta riƙe matacce, za kuma ta riƙe kuma mai rai kuma. Haka Allah ya kaddara ta. Waja'alna fiha rawasiya, kuma muka sanya duwatsu kafaffu fiha a cikin ƙasa, shamikhatin, masu tsanani, masu girma, masu tsayi. Wa asqaynakum ma'an furata, kuma muka shayar da ku ruwa wanda yake mai daɗi. A cikin mu muka yi muku wannan. Wailun yawma idhil lil mukaththibin, lalle tsananin azaba a wannan rana ta ya tabbata ga masu karyatawa. In taliqu ila ma kuntum bihi tukadzibun, za ce ku tafi zuwa abin da kuke karyatawa da shi ɗin nan. Shine za a ce da su a ranar alkiyama yan wuta, ku tafi zuwa wuta. Shine ita ce abin da kuke karyatawa cewa babu azabar Allah. To ku tafi zuwa abin da kuka kasance kuna karyatawa. In taliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab, ku tafi zuwa inuwa wanda take ma'abocin rassa guda uku. Wata irin inuwa ce wannan? La dalilun, inuwa ce da ba ta bayar da inuwa. Inuwa ce wadda ke babu sanyi a cikinta. Wala yughni min al-la'ab, kuma ba ta karewa daga zafin harshen wuta, ba ta karewa. Innaha, ita wannan wuta ɗin nan, tarmi bi shararin, tana yin tartsatsi bi shararin, wato da fatsi-fatsi, kal ƙasar, kai ka ce manya-manyan gine-gine. Yadda kaga cewa in ka ɗauko abin nan aka ɗan buga ice haka wanda yake akwai wuta, za ga irin tartsatsi na wuta haka ɗin nan. To ita ma wutar jahannama tana yin tartsatsi da irin wannan wutar, amma ita nata tartsatsin ko kal ƙasar, Allah shi kamar irin manya-manyan gine-gine, manya-manyan gine-gine nan, haka za ga tartsatsin wutar jahannama yake. Ka annahu jimalatun sufur, kai ka ce idan wannan tartsatsin nan ya tashi, ka annahu jimalatun, kai ka ce irin manya-manyan baƙaƙen raƙuman nan ne, Haka za ga suna tashi, ma'ana in sun tana tashi kamar gini, kuma kamar wato manya-manyan wato raƙuma wanda suke baƙaƙen raƙuma. Wailu yawma idin lil mukazzibin, tsananin azaba a wannan wuni ya tabbata ga masu karyatawa. Wannan kalmar da ake maimaita ta, to kowace ma'anarta daban, domin kowace tana da alaka da abin da aka ambata a baya. Yau karatu na muna ɗan gudu ne saboda za mu ɗan taro. Hadha yawmu la yantiqu, za a ce wannan rana ce mai ban tsoro, ranar da ba za ku wani furuci ba ya ku masu karyatawa, ba za ku wani furuci ba, wani furuci da zai amfane ku. Wala yu'zanu lakum fayatazirun, ba za ma a yi musu izinin ma su yi wata magana ba, fayataziruna, ballantana su nemi wani hanzari. Wailu yawma idin lil mukazzibin, tsananin azaba a wannan rana, a wannan wuni ya tabbata ga masu karyatawa. Walillahi ala nasi.